Mafi yawan wayanda suke zuwa maimakon neman fatawa, to za ka ga cewa mas'aloli na yadda za a rayu ake tambaya. Sunana Adam Muhammad Ardo. An haife ni a shekara 1970 a wani gari da ake cewa Wuro Dogo, wanda yanzu yana yankin Lau Local Government a jihar Taraba, wanda a wancan lokacin yana yankin wato arewa maso gabas ne, North Eastern State kenan. Na halarci Mafindi Primary School da ke cikin garin Jalingo, a wanda yake a jihar Taraba yanzu. Daga nan kuma na je na halarci makarantar da ake cewa Government Teachers College. Daga nan kuma na wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, a inda na karanta insurance. To daga nan ne kuma sai na fara aiki da wani kamfani a can jihar Kogi wanda yake ƙarƙashin Ministry of Power and Steel, ana ce masa National Iron Ore Mining Project. Sai na bar su, na koma muka je muka buɗe wata mu'assasa da ake ce ma Ar-Rayyan Islamic Foundation. A Minna muka buɗe wannan mu'assasa na Ar-Rayyan Islamic Foundation, a inda muke ta gudanar da harkoki na da'awa da karantarwa da makaranta da sauransu. To daga nan ne kuma na nemi Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma Allah Madaukakin Sarki ya datar da ni, na samu admission. To da na je can sai kuma na yi wani course na Larabci a Ma'ahadin Lugha Al-Arabiyya, Arabic Institute da yake cikin Jami'ar ta Islamiyya ta Madina. Bayan da na gama, to kuma sai na fara digiri a shari'a. Na yi shekara 4 na gama. To bayan da na dawo nan kuma sai ya zamanto cewa na ci gaba da karatu a nan Jami'ar Jihar Gombe. Wannan mu'assasa da muke ciki yanzu, Modibbo Yusufa Foundation, ni ne darektanta kuma ni ne chief imam na wannan masallaci na Masjidut Taqwa da muke ciki. To a fannin ilimi dai abin da zan ce, ba zan ce na kware ba, abin da na karanta don shine shari'a a Jami'ar Islamiyya ta Madina. A'a, ban rubuta Alkur'ani ba. Tambayoyi da aka fi yi mafi yawa rikici tsakanin mata da maza, sannan kuma rikici tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Mafi yawan wayanda suke zuwa maimakon neman fatawa, to za ka ga cewa mas'aloli na yadda za a rayu ake tambaya. Littafin da na rubuta, zan ce na farko dai su ne kamar projects da mutum ya yi a duk makarantun da na halarta, a ABU Zaria, a ATBU, a Jami'ar Musulunci, Jami'ar Bayero da kuma wanda nake a nan. To, abokan karatuna akwai Sheikh Haruna Doma, yana Mina yanzu. Akwai Sheikh Muktari Abba, wanda ɗaya ne daga cikin limaman masallacin Juma'a, masallacin National Mosque da ke Abuja. Akwai waɗanda kuma suna nan a cikin garin Gombe. Akwai Malam Baba Musa, akwai su Barista Awwal Ya'u. A can jami'a kuma Waɗanda muka je jami'a tare da su akwai su Dr. Yusuf Manzo, akwai Dr. Ismaila Yunus Kura, akwai su Allah ya ji kan Malam Abdulaziz Muhammad daga jihar Niger, mun yi accident tare da shi, Allah ya masa rasuwa. Akwai waɗanda muka samu a can irin su Sheikh Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, irin su Dr. Bashir Imam Aliyu, irin su Dr. Jamilu Zarewa, Fadlu Zarewa da sauransu. Wurin da ya fi bani wahala zan ce musamman yanzu abin da ya shafi rabon gado. Tabbas ɓangaren yana buƙatan yawan bibita wanda bana samu na yi sosai. Surar da na fi son karantawa musamman a sallah Suratul Zumar. Gaskiya tana jan hankali ga tunatarwa musamman abin da ya shafi lahira da kuma tsoritarwa sosai. To, ana ɗan taɓa kasuwanci ta tare da wasu aminai waɗanda su suna cikin harkar kasuwan ne, mu kuma muna ɓangaren da'awa ne, amma an haɗa hannu ana yi. Abin da yake faranta mini rai shine in ji mahaifiyata tana ce mini Allah ya maka albarka, Allah ya biya ma bukatunka. Ina da iyali da yara har da jikoki uku. Abincin da na fi so shine tuwo da miyar kuka. To, alhamdulillahi, babban burina shine ya zamanto cewan a cikin abubuwan da mutum yake yi na addini ya zamanto ya bar wani abu a baya wanda ko da baya nan zai ci gaba da samun lada.